Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ɗan ta'addan da aka bayyana an kashe shi, wanda ya fito ya ikirarin kashe shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani, ya fito ya yi wani zazzafan bidiyo, ko kuma mu ce ya fito ya yi wani sabon bidiyo, wanda a yanzu haka bidiyonsa yake ta yawo a kafofin sada zumunta. Mutane da yawa sun kasa gane wai wannan bidiyo kafin a kashe shi ne ko kuma ba a kashe shi ba ne ba, kamar yadda a yanzu haka aka bayyana cewa an kashe ɗan ta'addan, amma a halin yanzu wani sabon bidiyonsa yana ta yawo a kafofin sada zumunta. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji abin da wannan ɗan ta'adda ya bayyana dangane da bidiyon da ya fito ya yi. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu wani ɗan ta'adda ya fito ya yi barazanar cewa za su kawo hari ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya ba wa shugaban ƙasar Nijar shawara akan cewa ya fice daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin za su kawo farmaki bayan harin da aka kai ƙasar Mali. Mutane da yawa sun yi kiran gaggawa zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan ɗan ta'adda, domin bidiyon ya yi matuƙar yawo. Haka zalika mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi Allah wadai da wannan ɗan ta'adda da ya fito ya wannan ikirarin kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin. Kwatsam kuma mutane sai suka ji labari ana ta watsawa a kafofin sada zumunta cewa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kashe wannan ɗan ta'adda, kamar yadda mutane da yawa suka yi ta murna kuma suna gode wa Allah akan wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu. Kwatsam kuma a yau ɗin nan sai wani bidiyon wannan ɗan ta'adda ya fita, wanda mutane da yawa suka yi ta mamaki a kai, domin kuwa sun ji labarin cewa an kashe shi. To ya aka yi wani sabon bidiyon sa ya fita? Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku wannan bidiyo ku saurara ku ji, domin waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Za ku ji yadda wannan ɗan ta'adda ya fito ya wasu maganganu a kan ƙasar Nijar ɗin bayan bayyana kashe shi da aka bayyana an yi. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkun rahotannin ku saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bon, salam alaikum les Nigériens. Je vous salue, tous les Nigériens. Ina gaida ku. To, kamar yadda kuka sani, ina maganan ga kan wanga ƙungiyar tamu na MPLG nan. To, ina gaidan ku ɗaya bayan ɗaya. Amma ban da waɗannan 'yan kidnapping kin nan. 'Yan kidnapping kin nan bana gaidan su. Waɗannan 'yan kidnapping kin nan kwanan nan ai na san zan kamo su. Insha Allah za mu kamo su. Wai, Nigerian, ina gaida ku. Ni bani da matsala da Nigerian duka. Ni bayani na baya shafi kowa banda waɗannan 'yan kidnapping nan. Waɗannan 'yan kidnapping kin ɗin nan na sani su suna cutar da ƙasarmu, suna cutar da al'ummarmu. Shi ya sa muka buɗe ƙungiyar tamu na MPLG. Saboda busa so ci gaban Nijar. Saboda busa so Nijar ya ci gaba. Saboda suna sa Nijar ya yi ta ja baya. Shi ya sa ƙungiyar tamu nan muka buɗe shi na MPLG kin nan. Na MPLG kin nan. Ƙungiyar tamu nan Yanda baya son al'ummar Nijar su cutu, yanda yana son al'umman, yanda yake son lafiyan al'ummar Nijar, yanda yake so zaman lafiya ƙasarmu Nijar. To, wanga Tchiani kin nan, shi da Mahamadou Issoufou suka taru suka yi enclave a Bazoum. Yanzu Bazoum kin nan, ko an kashe shi ko an cinye shi, ba san ba har abada inda yake. Suna cewa wai yana zaune a gidan shi, sun zaida shi a gidan shi, yana zaune lahiyan shi lau. Wangan mu ba mu sani ba, ai ba mu gani ba. To wai Nigerian, wai ma in gaya muku. Ku ya ne wai buka gani Niger yana ta jan baya, Niger yana, wannan mutanen da suka shiga Niger suna cutar da Niger, bisa son cin gaban Niger. Wanga abun ku kuna gane ko ba ku gane ba, ya ne ku wanga? Ina ji sauran duka sun gane, amma ba su da ra'ayi kan ga wanga magana. To, ina ji gaban na asirin su duka zai tono. Wanga 'yan kidnapping kin ɗin nan, Tchiani da Mahamadou Issoufou, asirin ku ya tono nan gaba. Wanga ƙungiyar tamun nan, insha Allah kwanan nan zai shigo. Insha Allah za mu kamo ku. In kuma kuka yi sa kun gudu ai. In kuka gudu ma ina ganin ba ma ganin lafiyanku. Sai dai ku tafi wancan ƙasashen da kuka haɗa baki kuka kashe, kuna kashe al'ummar Nijar. Nijeriya, in gaya muku, ina fatan kun gane kuma wanga abun da yake faruwa a Nijar. Wai Tchiani da wanga Mahamadou Issoufou suka tafi suka yi ostama da ƙasashen waje, wai suka kawo Boko Haram, suka kawo Boko Haram da kai menene, ba abun da suka bari wanda zai cutar Nijar. Yanzu can ƙasashen waje kullum suna zuwa, ina da labarin su. Mu muna da labarin su duka, muna da asirin su duka. Waɗannan 'yan kidnappers kin nan. Wai su ce su Tchiani wai ya tara mutanen Nijar, wai shi ya ce zai sa Nijar ya ci gaba, insha Allah, wai wasu maganganu yake faɗi, wai mutanen Nijar duka na ga kamar sun yarda da shi. Wanga macin amana ne. Ya ma ku dan ba da gige ba za ku yarda da macin amana wanga? Waɗannan macin amana ne. Wanga da ba su da tabbaci kwata-kwata. Ba su da amana kwata-kwata waɗannan. Banda cutar ƙasa, banda cutar al'ummar Nijar, ba su da wani ra'ayi a kansu. Waɗanda suka gane abubuwan da suke yi a Nijar, su ma an ba da kuɗi suka riƙe bakinsu suka zauna, sun yi shiru, suna zama, suna ta zamansu, suna kallo abin da suke yi. To, Allah yana nan ai. Al'umma ba sa cutuwa haka nan. Wai suka tafi suka yi istama da Boko Haram, suka kawo Boko Haram suna kashe-kashen al'ummar Nijar. Wai man kin ma har yanzu an zaida shi, wai baya huta. Amma su suna ci. Muna da labarin su ai. Mu muna da duk bayanan da yake ya shafi Nijar. Duk abubuwan da suna faruwa a Nijar. Ba Nijar ba, ko ƙasashen waje ma muna da abubuwan da suka faruwa, suna faruwa a can. To, ina fatan Nigerian ku gane wanga abun. Wai duk a kwanan nan na ji ana kashin al'ummar Nijar duka. Wai suka tafi suka yi istoma a ƙasashen waje, wai suka ce mutanen Nijar da yawa ne, ba su da amfani. Wai su yi istoma da Boko Haram su kashe waɗannan mutane na ƙauyukan duka. Ai muna gani da idonmu suna kashe. Suna kashe mutane na ƙauyukan nan yammacin Nijar duka. Kwanan nan ma suka je wannan wa sunan shi, wani gari suka je suka kashe dukkan mutanen, yara da mata da mutane kawai, mutanen talakawa kawai suna kashe a ƙasar Nijar. Wanga abun wai sojojinmu ba sa tsare ƙasanmu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu akan wannan ɗan ta'adda, domin wasu da yawa suna bayyana cewa ba a kashe shi ba, domin kuwa ga shi a raye ya fito ya yi wani sabon bidiyo. Wasu kuma da yawa suna magana akan cewa wannan ba sabon bidiyo ba ne ba, tsohon bidiyo ne aka dawo da shi ake bayyanawa, ake bayyana cewa sabon bidiyo ne. Amma wasu da yawa sun bayyana cewa wannan fa ba sabon bidiyo ba ne ba. A yanzu haka wasu da yawa sun fara shiga wani hali sakamakon yadda suka ga wannan bidiyo, domin kuwa sun san cewa idan wannan ɗan ta'adda bai mutu ba, to tabbas wannan farmaki za su iya kawo shi cikin ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke bayyana cewa Allah ya tsare su daga sharrin wannan ɗan ta'adda, domin ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki idan har aka tabbatar da cewa yana raye. Idan kuma baya raye, tsohon bidiyo ne, to hakan ya fi, domin kuwa baya raye shine mafi alkhairi, domin kuwa idan yana raye to ƙasar Nijar tana wani hali, domin kuwa za ta ci gaba da karɓar barazana a gurin waɗannan 'yan ta'adda. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Sannan ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Sannan kuma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kan wannan matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda 'yan ta'adda suka sako dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin da mutanen ƙasar Nijar a gaba?